Wallahi ban san mutum biyu ba. A bana cikin ikon Allah mun ɗauki mutum 80 wanda muka samu, muka sai masu fom, muka samu masa admission, suna wannan wurin, za mu ba su admission. Kuma a zaman da ake yanzu kafin mu zo taron nan, ba wanda ba mu biya mashi kashi 50 na kuɗin wannan shekarar ba. Kowa mun biya mashi, illa iyaka ya je makaranta.
Gidauniyar Sirajo Ado Jibiya SAJF ta bai wa ɗalibai 100 tallafin karatu a ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan shiri dai yana daga cikin ƙoƙarin gidauniyar na tallafawa ɗaliban firamare da sakandare da kuma manyan makarantu. A cewar Honorable Sirajo Ado, an kafa gidauniyar ne domin bayar da gudunmawar ilimi da samar da abin koyi ga matasa masu tasowa, ya kuma jaddada muhimmancin ilimi a matsayin ƙashin bayan ci gaban al'umma.
Ita wannan foundation, abin da muka yi a shekarar farko, muka ɗauko yaro 52, muka biya mashi diploma. Kashi 50 cikin 100 na registration ɗinsu, first year, second year, mu muka biya. Wannan mun ɗauko su ne kuma daga more especially cikin mutum 52 nan, wallahi ban san mutum biyu ba. Yaran da muke siyasa ne da su da kuma 'yan jam'iyya da muke yi a wuraren su suka ba mu masu muka sa hannunmu. Shekara ta biyu abin ya ƙara ba mu farai, sai muka ga cewa muna iyawa a gina, sai muka sa abinda hanyoyin da muka bi wancan lokaci, sai muka sake yin su, muka sake bi lungu da sako da 'yan gudun hijira da suka zo, muka ce su yi karatu don idan an koma gida su san cewa sun amfana da wani abu, ko da ɗiyansu ya sun koya ma karatu. Muka ɗauki mutum 55 a shekarar da ta wuce. A bana cikin ikon Allah mun ɗauki mutum 80 wanda muka samu, muka sai masu fom, muka samu masu admission, suna wannan wurin, za mu ba su admission. Kuma a zaman da ake yanzu kafin mu zo taron nan, ba wanda ba mu biya mashi kashi 50 na kuɗin wannan shekarar ba. Kowa mun biya mashi, illa iyaka ya je makaranta. Duba da mukan samu tsaiko tunda abu ne na taimako, muna da ward guda huɗu wanda sun yi kusa da Katsina. A bana sai muka ɗauki mutum 20. Kusa mun ɗauki mutum biyar, Bugaje mun ɗauki mutum biyar, Gangara mun ɗauki mutum biyar, Riko mun ɗauki mutum biyar. Muka ce su ba mu takardunsu da shaida sun biya registration, za mu ba su tallafi. To dukan su 19, su 20 ne, mutum 19 mun ba shi 15,000 5,000 tallafi na registration ɗin da ya yi. Sai akwai yarinya ɗaya ta garin Daga da take midwifery, ita kuma mun ba ta 30,000 don ta biya tallafin makarantarta. Wannan shine abin da muka ɗauka.
Gidauniyar ta SAJF ta biya kashi 50 bisa ɗari na kuɗaɗen karatu ga ɗalibai 80, kuma ta ba da tallafin kuɗi ga ɗaliban sakandare 20. Kodinetan gidauniyar ta SAJF reshen Jibiya, Fahad Yunusa Ɗalibi, ya bayyana jin daɗinsa da wannan nasarar da gidauniyar ta samu, inda ya danganta ta ga ƙoƙarin da Honorable Sirajo Ado ke yi na bayar da gudunmawa a duk lokacin da ake buƙata. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan waɗanda iftila'in 'yan bindiga ya shafa da kuma 'yan gudun hijira, Honorable Sa'idu Ibrahim Danja Kogunan Jibiya, ya bayyana mahimmancin tallafawa ilimi, ya kuma yaba wa ƙoƙarin Honorable Sirajo Ado tare da jaddada buƙatar samar da shugabannin al'umma irinsa. Shirin bayar da tallafin karatu na gidauniyar SAJF ya nuna mahimmancin sadaukar da kai ta fannin tallafawa ilimi da ci gaban al'umma, musamman ta hanyar saka hannun jari a ilimin matasa. Gidauniyar tana da burin samar da shugabanni na gaba waɗanda za su ba da muhimmiyar gudunmawa ga ci gaban al'umma. To ƙarshen labaran kenan daga nan Hikaya Rediyo, sunana Abdulrazak Ahmad Jibiya.